Allah nake son kai ka, to wannan na Allah ne. In ka ji malami yana baka hujja tun baka tambaye shi ba, to ka san wannan malami na Allah ne. Saboda haka mun ga duba ko da littattafai. Ga misali, wannan littafi ne na addu'a da ya ce kowane musulmi na karanta shi da safe, Hisnul Muslim. Haka ne? Ba na jin akwai wanda ba ya karanta wannan, saboda zaɓaɓɓun addu'o'i da suka fito a cikin littafin nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a dinga karanta su da safe da yamma. Ka bibi hadith addu'o'in da aka gani, kowace addu'a ƙwaya ɗaya sai an gaya maka ga asalin hadithin, ga wanda ya rawaito hadithin, ga shi. Duk littafin nan gaba ɗaya haka yake daga farko har ƙarshe. Ba wata magana ƙwaya ɗaya da ba ce maka ga hadithin da za ka je ka duba ba. Ba wata magana ƙwaya ɗaya da ba a ce maka ga wanda ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi ba. To wannan shine addini. Tsakaninka da malami shine irin wannan, ya gaya maka hujjar abin da ya dogara da shi, kuma bayaninsa shine burinsa ya haɗa ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan an samu malami akan wannan tsari, to ba bambanci tsakanin yana mazhaba kaza ko mazhaba kaza, wannan ba bambanci. To wannan na Malikiya, wannan Shafi'iya ne, wannan Hambaliya ne, wannan Hanafiya ne. An dai maganganun malaman don sa haɗa ka da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wannan suna ake ce musu malaman sunna. Haka idan malamai suna cikin ƙungiya, wannan ma ba bambanci wajen sunan ƙungiya. Malamai ne suna wa'azi suka sa kansu sunan ƙungiyar tafiyar da wannan wa'azin, suna kira akan sunna. Wa'ancan suka sa suna su ma nasu sunan daban, suna kira akan sunna. Akwai bambanci? Eh, ba bambanci. Idan ka samu ƙungiyar Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa suna karantarwa kan sunna ne, ai naka ne, yan wanka ne. Idan ka samu At-Ta'ifatul Najiya, ƙungiya ce ta At-Ta'ifatul Najiya, da'awa suke akan sunna, ba so suke su haɗa ka da wani ba, da manzala sai su haɗa ka, ba bambanci. Idan ka gamu da Ta'ifatul Mansura, ƙungiyar Ta'ifatul Mansura, ba ka da bambanci. Idan ka gamu da ƙungiyar Atharu Salaf, ba ka da bambanci da su. Idan ka gamu da ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ba ka da bambanci da su. Idan ka samu ƙungiyar Almanhajiya misali, ba ka da bambanci da su. Abin da ke nufa nan ba suna ba ne bambancin. Me ake dubawa? Aiki. Aiki. Ko an ambaci ƙungiya ko ba ambaci ƙungiya ba, aikin ake dubawa. Me ake so a yi, me ake karantar da kai, ina ake so a kai ka, menene burinsu, me manufarsu. To saboda haka wannan dukkansu ƙungiyoyin na Ahlus Sunna, domin abu ɗaya suke karantarwa. Jama'a, kamar makaranta ce, yanzu a ce jami'a ce, 'yan jami'an suna shiga, ai gurin karatunsu daban-daban ai, amma duk sunansu menene? 'Yan jami'a dukkansu sunan jami'an za su faɗa. Ashe jami'a ce ta haɗa su ko? Amma gurin karatun ba daban-daban. To saboda haka malamai don sun kira kansu da ƙungiyoyi da suna daban-daban ba shi ne matsala ba. Matsalar wani aiki ake yi a ciki, me ake karantarwa? Sunna. Ina ake so a kai mutane? Gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dukkan su sunansu Ahlus Sunna wal Jama'a. Yan uwa masu girma, idan aka samu jama'a kuma suna kira akan saɓanin wannan, to sunansu ƙungiyoyi na bid'a. Duk malamin da zaka je.
Wannan ba malamin sunna ba ne. Ba ka da gwani sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi ya ce hanyarsa a fili take, lailu haka nahariha, hanya ce tangararan, ba wani ɓoye-ɓoye, ba ƙumbiya-ƙumbiya. An ka ji malami ya fara gaya maka ko ilimin zahiri akwai na baɗini, ka ce to ai kai ne baɗinin. Wai akwai ilimi na fili, akwai na ɓoye, akwai wanda za a gaya maka ba za ka gan shi ba. Wala wala kenan ko za a gaya maka ilimi amma ba za ka gan shi ba. Kai daga jin wannan ai ka san inda aka dosa. Manzo Allah shi hanyarsa a fili take ko? Wannan kuma ya ce shi akwai na fili akwai na ɓoye, suna tare da manzo Allah. Kaga an raba hanya. Ko wani ya zo ya ce zai maka bayani amma kwatance kwatance zai maka kawai, misali da kwatance za ka gane addini. Wannan yana tare da manzo Allah. Saboda haka a tara. Ko a ce maka an ga abu a mafarki, an ba shi addu'a a mafarki, kai ma zo ka yi, sai ka yi a mafarki. Akwai ibadar da aka a mafarki? Ba ibadar da aka a mafarki. Saboda haka yan uwa, an kai wasa da imaninka, wa irin wannan suka rakice ka, to za ka je ka yi fada cikin gonar nadama. Saboda haka a yi hattara ƙwarai da gaske. Ƙungiyoyi suna nan ga sunan kala-kala. Akwai waɗansu ma suna na 'yan ƙur'aniyun, suna ƙara tasowa. Kun san ƙungiyar ɓata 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 ai. Duk wata ƙungiya da kafa ta ɓata mutuwa, sai shaiɗan ya tara mata mabiya, ta tara mata mabiya, ba ta mutuwa. Sai dai wanda Allah shiryar kawai ya shiryar. Amma maganar cewa ga wata ƙungiya za ta mutu, babu wannan, babu wannan ranar. Wanda Allah ya kaddara da shiriya ya haɗa shi da ahlus sunna, su haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya bata, bayan da za ka yi da shi, bayan da za ka yi da shi. Tun ba a fara fanɗarewa ba, Annabi yana raye a duniya, aka wanda suka bata, bayan da aka yi da su. Saboda haka shari'a hannun Allah take. Ku duba abin da 'yan ƙuraniyun suke a yau. Da ɗan ƙuraniyun na farko dai na masu abin da suka ce sun yarda da ƙur'ani, ba su yarda da wata magana ta manzo Allah ba ko ɗaya, ko ɗaya ba su yarda da ita ba. Su tsakaninsu da ƙur'ani, ba dai Allah ya kushe da ƙur'ani ba, to kawo je ka. Allah ya ce ai karantar da mu abin da ke ciki, suka ce a'a, ya huta, ba sai ya karantar da su ba, su za su gane. Haka tana yiwa. Suka zauna suna abin a tsakaninsu, kowa zai yi abin da ya fahimta ne kawai. To yanzu sun dawo suna yin makaranta, sun dawo suna yin tafsiri, sun dawo suna karantarwa. Abin da zai kamata ka tambayi kanka nan shine, manzala sama zai karantar da su, suka ce ya bari, ko manzala zai mu tafsiri, suka ce ya bari, su za su gane. To ya aka yi kuma aka samu malami wani a cikin su kuma zai mu tafsirin? Kuna fahimta na? Wannan ba tuƙa da warwara ba ne? Tuƙa da warwara ne. Wanda Allah ya aiko, ku ce a'a, ya koma gefe, ya bar ku da Ƙur'anin. Wayanda suka karatu a hannunsa suka zo za su karantar da ku, ku ce su koma gefe. Ku da ba ku da karatun, ku ce a bar ku da shi, za ku gane. Akwai wauta irin wannan? Bari ba ku misali. Yanzu Bature zai zo yana karantar da mutane, wayanda ya karantar su za su karantar da na baya, sai na bayan su ce a'a, ai Bature ma ya huta, su ma su huta.